Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Mata a kai ki aure, ki ga an kai ki aure, hijabi ki ce ba za ki yanzu ba gashi nan muna nan ba, daga gidan ayyaton cin amana iyaye, ki sa hijabi a gida, ki fita ki ɗauko jaka ki sa wata abu, in an ganki an ce ke ne, ba yadda ba, saboda babu security. Haka muka saki yaya, ba za a yi zina da yaya ba. Ta yi kulle kulle, ba ki san me ta kulla ba. Ga yaran yanzu, very smart children, very smart. Akwai yarinyar da wata former commissioner women affairs aka kawo mana wata yarinya wata ran, bana mantawa. An kawo ta daga Azare, tana da wani kambu a nan. Shekara ta ce tun shekara 9 take zina, tun shekara 9 take zina. Ta ce za ta iya kwanciya da maza 10, fiye da 10, ta ci komai ba. Maman ta bata wani laya, wani kambu laya da bata. Shikenan, ke wannan mata kika ce za ki iya manifest, ta ce za ta bar ta ɗauke ta. Dare na yi kawai mai gadin nan sai ta cire bulb ɗin wuta, sai ta ce masa, "Kai malam, zo ka gyara mu wannan wutan." Wata shekara 12, 13 ba. "Kai malam," da command ma, "Kai malam, zo ka gyara mu wannan wutan." Ya zo ce ai ya cire bulb ɗin ya fita. Can ta buɗe zip ɗin rigarta, ta ce, "Ja min zip." Ya ce, "Na fi ki iskanci, zan miki dukan tsiya." Ya tafi, ta je, ya je window ya kira mata, ya ce, "Wannan yarinyar tafi ƙarfin mu, wannan yarinyar tafi ƙarfin mu, ta saba." Saboda rashin sa ido. Na fito nan, na fito wata rana, na fito Kaduna, muka tsaya a hanya somewhere za a yi sallah. Wata kira ni ta ce mu, "Malama Juwairiya, dan Allah, ƴana aljanu suna kwana da ita." Shekara nawa? Ta ce 6. Sai na ce mata, "Haba dai, ya kika gane aljanu suna?" Ta ce in na yi haka sai in gama ni a gabanta. Na ce, "Za ki gama jin aljani? Ke kin san ni aljani?" Na ce mata, abin da nake so da ke guda ɗaya shine, yarinyanki akwai waɗanda suke ɓata miki yarinyar. Kin yi ki gaya ma kanki gaskiya. Ta ce abin da zai baki tsoro, Malama Juwairiya, shine duk namiji in ta kai za ta bi shi da gudu, shekara 6 ta bi shi da gudu, tana taɓa masa al'aura da gudu, ya riga ya zama mata cuta. Ba kin ce ba za ki sa ido akan ƴaƴanki ba? Kin fita mu da lawan da sassafe, ke ce masa nan, ke ce ko sai can daba daba, amanan ƴaƴa baki iya ba. Kin damu maganin mata da daddare, sai dai kawai ai mu'amala, ki aihu ki saba dame mu da yara unguwa. Ko ba shine ba? Ba shine ba? Ba control ko shine wannan. Kina nan kina uwar miji, sai dai ki ce a auro yau, auro gobe, a kawo. Ina ce wayannan ba gaba da su ba, jibgo wayannan. Ina ce shine dai ko yarinya kaman wasa jikinta na bari uwar. Sai na ce kar ki kira ni yanzu, ki bani nan da awa 3, insha Allah lokacin na isa gida. Dare yayi muka yi magana da ita. Shawarar da zan ba, kina aikin gwamnati? Ta ce mun tana aikin gwamnati. Ta ce to ki nemi hutu a wurin aiki, akalla ba ƙasar ba sati 2, ki ja yarinyar a jiki, ki ta mata wasa, ki siya mata abubuwa, ku dan fita yawo kwana 3, kwana 4, ku saba sosai, ku kwanta a gado ɗaya, ku tashi ku yi waye. Sai ki tambaye ta, tambaye ta ki ji. Wallahi ba a kai sati ba uwar ta kira tana kuka, ta ce mutane biyar ne suke lalata da ita a gidan yadda take kai ta taje ta. In ta fito daga makaranta sai a ɗauko ta akan yadda, uwa ɗaya uba ɗaya, yaran yar guda biyu, yaran maƙota guda uku, su suka ɓata yarinya. Wata ta kira ni ran ta ce, "Wallahi malama, na ga abun mamaki, wani yaro aka kawo mun shekara 4 ko shekara 5." Ta ce na sa shi, ina ganin yaro ne na sa shi. Ta ce kawai sai dai kamar ina bacci, sai ya laluba ya laluba, sai ga yana taɓa mun nono a ciki. A wallahi tallahi. Kuna dariya, society kenan na masifa. Abun tashin hankali ne a ce ɗan yaron nan ya san wannan abun. Ta ce wallahi ba wasa malama, sai yana kai hannu zai ja min wando. Wannan kin san za a yi mechanical work a kan shi na gaske, ba a san ne koyo wannan ba. Wa in kin bibiya irin sakalun iyayen nan ne masu sa yaro a garin su yi mu'amalar shi. There are things are happening, kina gani kamar wasa ne. Now shikenan, sai a malam fa ya ce lokaci yayi ko. Kalamun batsa na jawo zina. Kalamun nan da kike sa a kunnenki kike jin wannan littattafan Hausa nan da aka ga dole sai mun ji littattafan Hausa da bala'i. An hana mu Qur'ani, an hana mu hadisan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an hana mu jin alkhairi, dole sai mun ji sharri. Karatun ma yanzu an gane cewa ba ma siyan takardu, malamai na wa'azi, dole bari a sakanya sakanya wanda za a yi shine aka mai da shi audio, sai ki sa kunne kina ji ke kaɗai, babu wanda ya san, ko ki sa headphone kina ji. Dole sai kin ji wannan soyayya, sai ya shafa ta, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Yarinyan ki tana kwance a gado da daddare tana biya wa kanta buƙata, kina can baki sani ba saboda labarin Hausa.
Yau wannan wayan ya zama da mu, sai dai kawai kiga abinda ba kin ga da akwai kunya. Ina ne don rashin kunyansa ba zai ganki ya gaya miki maganar banza ba. To wannan yanzu ba a gani. Yau gashi nan mun fito a wannan wayan da muke gani, sai ki ga wannan ta zo tana koyar da yadda ake mu'amala. Wannan ta fito, ƴaƴan Hausawan mu ta fito tsirara da nono tana wasa da shi. Wai ita shugaban ƴan TikTok. A fito a ta yin abubuwa. Wannan kuma abin da ba ku sani ba shine ba wannan abin da masifa yake. Ba zai crushing ba, baya crushing. Wallahi in Allah ya ga dama sai tashin kiyama. Yana yawo a iska. Duk abin da kika sa a cikin waya record ne, idan ana so a fito da shi yau za a fito da shi. Yau a je a ɗauke ki, ana ganin kin ɗauki hoto, kin yi kaza, an ɗauke ki. Ga ido, ga baki masu dafi, ga ki uwar wasu ne. Kuma wallahi duk yadda kika yi da iskanci, idan ke ne shugaban karuwan duniya, akwai ran da zaki gaji da karuwanci. Ke ba ki gaji da karuwanci ba, karuwancin ba zai guje ki. Saboda jiki ya ji zani. Wallahi jiki ya ji zani. Wa zai kula ki? Wa ma zai kula ki? Fuska ya daddamule, ya daddamule, kina da wa zai kula ki? Ai in kin ga ana kula ki, ana sa ki a poster, ana yayin ki, to wallahi an cuce ki, an gama. Lokacin da ake yayin ki na shine lokacin auren ki. Lokacin da za a ci riba, an kai ki gidan aure, za a ci riban ki. Yana tuna lokacin da ya aure ki nan, ke ma kin san an kai ki a leda. Shine mutuncin ki. Amma an ɗebo wata gwanjo, wata okirka, wata kame kame, shirme kawai. Sannan.